Assalamu alaikum. Shugaba, an sha ruwa lafiya? Alhamdulillah. Allah taimaki director. Barka da shan ruwa. Congratulations in advance, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya sake haɗa mu da ‘yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, da ke nan cikin garin Jimeta a jihar Adamawa, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Yau muna 24 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 15 ga watan April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2023. Muna addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, manya-manyan maluma da shugabannin addinin musulunci da limamai da ke wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa, da kuma dukkan al'ummar musulmi da suke sauraron wannan karatu kusa da nesa, musamman ƙarƙashin kulawar shugabannin kwamitin tafsiri na jihar Adamawa, 'yan agajinmu da 'yan jaridunmu da sauran al'umma baki ɗaya. Ina roƙa mana Allah, Allah ya sa Alƙur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi da albarkan da ke cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Dukkan mabukata, mu bayi ne a wajen Allah, muna da bukatu, kafi mu sanin bukatunmu, ya Allah ka biya mana. Dukkan matsaloli da damuwoyi Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Sudan lafiya. Allah ka zaunar da dukkan ƙasashen musulmi lafiya. To muna cikin wannan sura, sura ta 28, wato Suratul Qasas, wadda insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani dangane da abin da ya shafi Manya-manyan ayoyinsa guda biyu, wato dare da yini, sai Allah mahaliccinmu ya buga mana misali da su, inda yake nuna mana cewa Allah ɗin nan yaya za halin mutane zai kasance, yaya rayuwa za ta kasance a ce Allah Maɗaukakin sarki kawai ya sanya mana ainihin dare ne babu yini, rana ba ta fitowa, da'iman dare ake ciki. Yaya al'amura za su kasance a wannan lokaci? A ce haka rayuwa take har zuwa ran tashin alkiyama. In ba Allah ba, wa zai canza dare zuwa rana, wa zai canza rana zuwa dare? To shine ake ƙalubalantar kafirai da waɗanda suke bauta ma wani Allah. To Allah shi ya halicci dare, shi ya halicci rana. In Allah ya sanya dare a matsayin rayuwar kenan babu yini, idan suna da wani Ubangiji wanda ba Allah ba, wanda ya isa shi kuma ya kawo yinin yayin da ake daren, to su gwada su gani, ba sa iyawa. A wannan lokaci shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa a ƙarshe, a shin waɗannan mutane afala tasma'un, shin ba sa ji ne? Kaga wannan abin da ya shafi wato ainihin dare kenan. Game da abin da ya shafi rana kuma, bari mu ji yadda Allah ya faɗa mana kuma mu ji me ya ce a ƙarshe, don mu haɗa su guda biyun sai mu yi bayani a kansu. Allah ya ci gaba da cewa,
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Sai Allah ya sake cewa, qul lahum, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ara'aytum, ai ma taquluna, me za ku ce, in ja'ala Allahu alaikumun nahara sarmadan, da a ce Allah zai sanya muku yini ne kawai da'iman, wato ma'ana a miƙe, babu duhu babu dare, kullum kuna cikin rana a garinku, a ƙasarku, a duniyarku gaba ɗaya, kullum rana ne, ranar ba ta faɗuwa, ba ta ma motsawa daga inda take bayan ta ƙure haskenta, ta kai 12 misali, babu yammaci, babu dare, gari baya wayewa, haka dai ranar take gaba ɗaya. Yaya za ku kasance idan Allah ya bar muku ranar ne kawai gaba ɗayanta ila yawmil qiyamati? Tun daga yanzu da ake gaya muku wannan magana, a ce dare baya yi, rana ne har zuwa ran tashin alkiyama, wadda kuma la laila fihi, babu ainihin dare a cikinsa. In Allah ya irin wannan tsari, ake tambayar su, man ilahun ghairullahi, wani Ubangiji kuke da shi koma bayan Allah madaukakin sarki, ya tikum bil laili, wanda zai zo muku da rana shi kuma, da dare shi kuma, taskununa fi, wadda za ku samu natsuwa a cikinsa, wato ma'ana a cikin daren. Afala tubsirun, shin ba kwa gani ne? To bari mu yi muƙaranan waɗannan ayoyi guda biyu. Na farko da Allah ya kawo ƙarshen zance sai ya ce afala tasma'un, shin ba kwa ji ne? Wannan kuma afala tubsirun, shin ba kwa gani ne? Abinda ake nufi a nan shine ana so a gwada mana muhimmancin kowanne daga cikinsu. Idan dare yayi, abin nan idan rana ta yi ko kuma da daddare, ji ya fi amfani. Saboda mai ana duhu, ba a haske, ba ka ganin abin da ke kusa da kai ma balle abin da ke nesa. Amma jin motsi ko jin ƙara zai taimake ka, ko da wani ka maka hari za ka iya ji ko da baka gan shi ba. Sannan kuma idan dare ya yi, yanzu misali da babu a ce abin maganan nan, idan da rana ne sai ka yi maganan nan daga nan, wadda ke waje ba zai ji ka ba. Amma da daddare fa, da ka yi ‘yar magana kaɗan za ka ji ta karaɗe ko'ina, sauti ya fi tafiya da daddare. Sannan kuma ba ma ga mu da muke nan kusa ba, ko da na'urorinmu, in ba yanzu da aka samu ci gaba ba, kai ko yanzu ba, Sai ka yi ta transfer da kuɗinka a banki, sai ka ce ba network sai da daddare. Kun ga ya fi cillawa ko? Da lokacin da ake da rediyo analog fa, sai ka ji daga nan kana kama rediyo Kaduna tangaran, amma da rana fa sai ka rinka jin baka kamawa sosai, baka jin magana, akwai iska da yawa. Waye wannan tsari tsakanin dare da yini? Allah. Sannan abin da ya shafi rana kuma, gani da rana yana da muhimmanci fiye da ji. Ga misali, ko da mutumin da baya jin magana sosai, da rana za ka iya kallon shi kai masa ishara, yana kallon ka kuma ya amfani da isharar nan. Kai wani ma watakila kafin ya samu matsala a kunnensa yana tuƙi, amma ba zai iya tukin ba da daddare saboda baya jin komai. Da rana fa zai iya lallabawa ya kai kansa inda zai shi, ko ba haka ba? To duk waɗannan ayoyi ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah ke gaya mana cewa afala tusaddiqun, shin ba za ku gaskata ba waɗannan ayoyi guda biyu, ku ƙara ba da gaskiya, ku ƙara yadda da Allah cewa Allah madaukakin sarki shi ya tsara waɗannan manya-manyan ayoyi guda biyu, wadda ko da kafirin ina ne in yana da rabo ka tambaye shi wa ke yin dare ya kawo, ya gusar da daren ya kawo yini, sai ya ce maka Allah. Allah ka sa mu dace. Saboda haka waɗannan alamomi su suke ƙara tabbatar da wanzuwar Allah Maɗaukakin sarki, kuma suke ƙara tabbatar da cewa wanda ya yi su bai kwaikwaya a wajen kowa ba, babu wanda ya kamata a kaɗaita da bauta kamar shi. Allah ka ƙara mana imani da kai. Allah ya ci gaba da cewa
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Don Allah ya gwada mana cewa waɗannan manyan ayoyi guda biyu, dare da yini, rahama ce daga gare shi zuwa gare mu. Allah ce wa min rahamatihi, kuma daga cikin rahamarsa, ai ni'imatihi, ni'imomin da Allah ya yi wa halittarsa, shine ja'ala lakum, ya sanya a gare ku, ai khalaqa lakum, ya halitta domin ku, al-lailu, ya sanya muku ainihin dare din, ya halitta muku shi, wan nahara, kuma ya halitta muku yini, ya kuma tabbatar da ku kuna rayuwa mai kyau a cikin yinin nan. Allah ya ce menene litaskunu fihi, shi daren don ku samu natsuwa a cikinsa. Ka je ka yi gwagwarmaya, ka yi fatauci, ka yi aikin ƙarfi, ka gaji. Idan dare ya yi fa sai ka nemi inda za ka huta, ka samu natsuwa, ƙarfi ya sake dawowa a jikinka. Wannan rahama ce ko ba rahama ba? Rahama ce. Inda a ce babu daren, ranan ne kawai, ba za ka iya tantancewa tsakanin awoyin bauta da awoyin hutu ba. To sai Allah ya rarrabe mana su don su zama rahama a gare mu, ƙarin ni'ima ce kuma a gare mu. Allah ya ce walitabtagu min fadlihi, yini kuma don ku nema daga falalarsa. Daga nan ka tashi ka tafi duk inda zaka je neman kuɗi na halal. Daga nan ko gonarka ta kai nan zuwa ina ne, ka je gonarka. Inda zaka je kiwo ma ka je kiwonka. Aikin ofis ai ba da daddare ake ba, shi ma a yini ake yin sa. Kaga duk yana daga cikin nemowa daga falalar Allah madaukakin sarki da rana ake yin su. Saboda haka don ku nemi ainihin wato arziki, ku nemi ainihin abin da za ku tsare wa kanku mutunci, sannan kuma ku samu natsuwa in dare yayi ku koma don ku samu ku huta. Allah ya ce wala allakum tashkurun. Tana yiwuwa duk wanda ya tsaya ya natsu ya gano cewa lallai Allah ya yi masa baiwa da yini da kuma ainihin dare, to sai ya ƙara godewa Allah. Kaga yanzu misali, idan aka je aka yi buga-buga na halal, aka koma gida, aka sadu da iyali, ana zaune ana hira kafin bacci ya ɗauke mutane, kai alhamdulillah, gaskiya yau mun yi ta kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun samu riba kaza. To duk wannan Allah madaukakin sarki yana mana ne don mu gode masa, godiyar kuma ta hanyar yi masa bauta. Ba kawai ka ce alhamdulillah da baki ba, ayyukan ka su tabbatar da cewa kana godewa Allah. Allah ka tabbatar da mu cikin bayinka masu yawan godiya gare ka. Allah ya ci gaba da cewa
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
To Allah da ya waɗancan abubuwa na ni'imomi wadda ɗan adam bai iya yin su ba, kuma shi Allah da ya yi shi ya ƙago su, shi ya fare su, shi ya samar da su. To ran tashin alkiyama mu da Allah ya mana waɗannan ni'imomi, ya zama wasu daga cikinmu ba su bi yadda Allah yake so ba, suka butulce ma waɗannan ni'imomi da Allah ya yi musu. To akwai ranar haɗuwa da Allah ɗin. To shine Allah yake gaya mana cewa wa yawma yunadihim, kuma a ranar da ake kiransu, wa huwa yawmul qiyamati, shine ran tashin alkiyama. Fa yaqulu, sai Allah ya rinka tambayar su yana ce da su, aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, shin ina wasu ainihin abokan tarayya da kuke haɗa ni da su a duniya, kuke ɗaukan matsayina ku ba su, alhali ba su yi muku komai ba, kuma kuke riya cewa za su taimake ku yau ran lahira, ina suke? Ba sa nan. Kai ko suna nan za su amsa an kira su? Wallahi ba za su amsa ba. Ɗan uwa musulmi, wannan yana gwada mana kenan cewa babu wanda ya kamata mu riƙa, mu dogara da shi, mu bautata masa, mu bi umarninsa, mu kuma kauce wa saba masa sai Allah madaukakin sarki, kafin a je wancan yini na lahira. Allah ya ci gaba da cewa
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To ‘yan uwa musulmi, yinin alkiyama wani yini ne wanda yake cike da ban tsoro ƙwarai da gaske. Duk yadda mutum ya yi ƙaryar cewa bai yi sabon Allah ba, to akwai shaida, kuma shaidar da baka yi suka musanta ba. Gaɓaɓuwanka za su ba da shaida. Annabin da Allah ya aiko maka shi shaida ne, ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi gare ka. Sannan duk wanda ya musu kuma, a duniya ma ɗan adam ya samu kimiyyar da zai iya yin CCTV kamera a dawo da shi baya, abin da ya faru duka gan shi kamar yanzu yake faruwa, balle Allah da ya yi bature, balle Allah da ya ɗan adam. To wannan kenan yana tabbatar maka cewa ba makawa za a yi tashin alkiyama, ba makawa kowa zai amsa kuma zai girbi abin da ya shuka. Allah ka nufe mu da shuka alkhairi, ka nufe mu da girban alkhairi. Allah ya ce a ran tashin alkiyaman nan, wa naza'ana min kulli ummatin shahidan, kuma za mu keɓe ma'ainihin kowace al'umma da mai shaidanta. Ma'ana za mu fitarwa da kowace al'umma da annabinta wadda muka aiko zuwa gare ta, yana ba da shaida akan cewa ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. A wannan lokaci faƙulna, sai mu ce da su, hatu burhanakum, ku zo da ainihin dalilanku, ku zo da hujjojinku waɗanda suka sa kuka ƙibin Allah Maɗaukakin sarki, alhali manzanninku sun isar da saƙon Allah zuwa gare ku. Wace hujja kake da ita da ta sa ka ƙibin Allah bayan saƙo ya zo maka? A wannan lokaci sai Allah ya ce menene? Fa'alimu ala kulli ummatin, wato ma'ana suna da masu ilimin sani akan kowace al'umma, annal haqqa, cewa gaskiya lillahi rabbil alamin, wato ma'ana gaskiya kawai tana ga ainihin Allah ne madaukakin sarki. Wato ma'ana bautatawa Allah madaukakin sarki ta hanyar bin addininsa shine gaskiya, ba kame-kame ba, ba kuma ainihin bin son zuciya wadda ke kai mutum ga halaka ba. A wannan lokaci su waɗanda suka bautata musu ɗin wanda ba Allah ba, in sun neme su ba sa maganin su, in sun kira su ba sa ma amsa musu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abubuwan da suke ainihin wato kirkira suke jingida shi ga Allah madaukakin sarki a lokacin duk sun bace musu gaba ɗaya. Allah ya sauke. To kun ga ƴan uwa musulmi, har yanzu yana gaya mana kenan cewa duk wanda ka riƙa a matsayin mataimaki, taimakon da ba wanda ya cancanta a nema a gurinsa sai Allah, to da kai da ka nemi taimakon, da shi da ka nemi taimakonsa, ran lahira kowa ta kansa yake. Saboda haka bin tafarkin Allah madaukakin sarki da bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nan ne mafita. Kuma duk wanda ya rayu akai ya koma ga Allah akai, to shi yake da kyakkyawar makoma, kuma makoma tabbatacciya. Amma duniya wallahi ba ta tabbata. Rikon wani Allah baya tabbata. Allah ka nufe mu da tsayuwa akan tauhidinka. Allah ya ci gaba da cewa
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
To sai Allah ya mayar da siyakin Alkur'ani zuwa ga wani abin da ya faru wanda ya ɗauke hankalin duniya, wanda kuma akwai buƙatar wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ji abin nan da ya faru, don gashi a cikin littafin ta shine Alkur'ani. Kuma darussan da ke ciki mu koya na kiyayewa mu kiyaye, wanda za mu sa a cikin aiki shi ma mu sa a cikin aiki. To shine Allah ya kama mana wani bayani, ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa. Shi qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam. An ce dan ammin Annabi Musa ne shi qaruna din, kuma yana daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su fahimta da kuma ainihin matsayi, duk da shi ba Isra'ile ne, amma Allah ya ba shi dukiya saboda alaƙar shi da mutanen gidan Fir'auna suka yi ta ba shi dama yana ta samun dukiya, dukiya kuma mai yawa. To a wannan lokaci sai Allah ke gaya mana cewa fabaga alaihim, sai yayi ainihin girman kai ga su mutanen ƴan uwansa, mutanen Annabi Musa. Sai ya rinka yin alfahari, yana ganin yafi kowa. Allah ya sauke. To ƴan uwa musulmi, kun ga babbar kuskuren farko kenan, shine Allah ya maka ni'ima ka ji kafi kowa, ka ɗora yin girman kai. Allah ka raba mu da girman kai. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa wa atainahu, kuma mun ka bashi shi ƙaruna din, ai a atainahu muka bashi minal kunuzi, daga taskoki. Ba fa taska ɗaya ba, taskoki na dukiya iri daban-daban. An bashi zinari, ba wai gudan zinare ba, ba zinare na ƙidaya cewa guda dubu kaza ko miliyan kaza ba, taskar zinarin Allah ya bashi. An bashi azurfa, ba guda kaza ba, ba gram kaza ba, ba kilo kaza ba, taskar azurfa Allah ya bashi. Allah ya bashi hatsi nau'o'i daban-daban na abinci, taskokinsu. Allahu akbar. Allah ya bashi duk abin da ɗan adam yake da buƙata in dai dukiya ce. Ka yi lissafi mai dukiya, ka fassara wa kanka kaza ne dukiya, to Allah ya bashi. Ka sake tunani kuma meye dukiya, ka ba wa kanka amsa. In ka tuna ko ka taɓa jin labari ko baka taɓa ganin wannan dukiyar ba, to shi Allah ya bashi, ba ma guda ba, ba miliyan ba, ba biliyan ba, taska guda ya bashi. Yau ku duba, zaka ga ana cewa duwatsu masu alfarma masu tsada a ban ƙasa, akwai su diamond ko? Akwai su menene aquamarine, akwai su ga sunan dai duwatsun nan masu tsada. Kwanakin baya abin nan a wata ƙasa can Tanzania, wani ya samu ɗan curin dutse guda kawai, wadda in ka ji kuɗin sai abin ya tsoratar da kai. To yanzu ma an ce a nan Najeriya, arewa maso gabas, a cikin jihohinmu na kusa da nan Adamawa, yawwa an ce a Gyambo ne ko? Da kuma yankin Borno ma akwai wani kuma arzikin da Allah ya fito da shi, shi kuma an ce a duniya ma yanzu ba abin da kai shi kuɗi. To ƴan uwa musulmi, duk waɗannan abin da muke ji, to shi ƙaruna ba ƙwaya ɗaya aka bashi ba, ba cikin tirela aka bashi ba, ba tirela 10 aka bashi ba, taskar aka bashi. Allahu akbar. Allah kenan. Don me?
Don shi Allah ya gwada maka cewa kai bawa kai kake da buƙata, shi bai da buƙata, amma abin da ake buƙata yana gurin shi. Don haka shi ke ba wa bayi su yi buƙata. Allahu akbar. Kuma bayan da yake ba su ɗin, da mai zaginsa, da mai cewa shi babu shi ma gaba ɗaya, da mai cewa yana nan ɗin amma ba shi kaɗai ba ne, shi Allah ba ruwansa sai ɗauka ya ba su gaba ɗaya. Don ya gwada maka cewa dukiyar ba komai bace a gurinsa. Allah ka ba mu duniya da lahira.
Amin.
Allah yake gaya mana cewa Allah ce mun ba shi minal kunuzi, daga taskoki na arzika daban-daban. In kana batun cewa haja na tufafi arziki ne, to shi an ba shi taskansu ne. In kana batun karafuna ne, bakaken karafuna da fararen karafuna da goran ruwa da kaza da kaza, to shi taskansu Allah ya bashi. A wannan lokaci Allah ya ce don ya gwada maka cewa taskokin ma da gaske ne, taskokin ne, ba ma irin dukiyar yanzu ba.
Inna
Ma inna mafatihahu, cewa ainihin makullai na waɗannan taskokin na dukiyarsa kawai, latanu'u bil usbati, waɗanda suke iya ɗauka sai ƙatti majiya ƙarfi. Aka ce aƙalla mutum 40 su suke ɗaukan kis, makullai na ainihin taskokin dukiyan ƙaruna. To jama'a da Allah, makullai fa, ai ko ni daban da ƙiba aka ce na ɗauki makullin da da ƙyar nake ɗauka, ka san makullan suna da yawa. To su ma waɗannan ƙattin da ƙyar suke ɗauka. Ba fa shagunan ba, ba fa store-store ɗin ba, ba fa ainihin mahazin ɗin ba, ba warehouses ɗin ba, a'a, makullansu kawai. Yanzu misali masallacin nan in an kaga dama sai a yi mata ƙofa ɗaya, ko ba haka ba? Makullinta ɗaya ne kawai. A je a haka. To a samu irinsu sun fi a ƙirga. In aka tara makullai, makulli wani nauyi ne da shi, to amma yawansu saboda yawansu, ƙato ɗaya bai isa ya ɗauka ba, ƙatti biyu ba su ɗauka ba, ƙattin sai sun kai 40 kuma da ƙirra su ɗauka. Kai, wannan dukiya da yawa take. Wannan dukiya da yawa take. Shi da ya samu dukiyar sai dai a kulle a taskace, a yi gaba, a kulle a yi gaba, a kulle a yi gaba. Allah yake gaya mana cewa
ulul quwwati idh qala.
Ulul quwwa, kuma majiya ƙarfi fakattin, ba wai kuma mai ba, masu ƙarfi, zulquwa wa hum 40 rajulan, wato su ne ainihin wato mutane 40 katti masu majiya ƙarfi ƙwarai da gaske. Ya hamiluna mafatiha khaza'inahu, su suke ɗauke da ainihin wato makullan taskokinsa ko wajen ajiyar dukiyarsa. Allahu akbar. Amma duk da wannan, don Allah ya gwada maka shi ba dukiya ce tare da shi a gabansa ba, wanda ya tara dukiya in bai bi Allah ba, ba ruwan Allah da shi. Allah ka samu dace.
Amin.
Iskala lahu qaumu. A karanta?
Eh.
A wannan lokaci Da shi wannan ƙaruna Allah ya bashi wannan dukiya, ga matsayin dukiyar, sai mutanensa suka haɗu kuma ganin abin da yake na ɗagawa da girman kai da ainihin wulaƙanta mutane don Allah ya bashi dukiya.
La tafrah.
Kun san har yanzu akwai irin waɗannan ko? Allah ya sauke. To mutane sai suka rabu kashi biyu a cikin jama'arsa. Akwai mutanen kirki waɗanda suke tausaya ma rayuwarsa, don sun san duk wanda ke wulaƙanta ɗan adam don Allah ya bashi wani matsayi, ƙarshe ba zai gama lafiya ba. Sai suka ce to kun ga wannan ya kamata mu je mu yi masa nasiha. Wasu kuma sai suka taru, a'a, su ƴan shan miya ne, ƴan maula ne, duk abin da yayi daidai ne, ƙarshe ba burge su yake yi. To a wannan lokaci isqala lahu qaumuhu, sai mutanensa suka ce da shi, wato mutanen Annabi Musa kenan wanda yake raye a cikin su, shi Karuna din, la tafrah, kar ka yi alfahari, kar ka yawaita fariya da ɗagawa da girman kai, kar ka rinka wulaƙanta mutane. Inna Allah la yuhibbul farihin, lallai Allah madaukakin sarki baya son masu yawan alfahari da fariya da bugun gaba, suna ganin sun fi kowa. Allah baya son irin waɗannan mutane. Sai suka ci gaba da cewa
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To sai Allah yake gaya mana cewa daga cikin shawarar da suke bashi, suka ce masa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. A cikin abin da Allah ya baka na dukiyar nan, ya kai Karuna, kar ka shagala, kar ya ruɗe ka, Allah ya baka duniya. To a cikin abin nan da Allah ya baka, to ka nemi gidan lahira da shi. Me suke gaya masa? Ka rinka kyauta, ka rinka sadaka, ka rinka tausayin bayin Allah, saboda Allah ya baka duniya, Allah ya baka dukiya. Abinda suke gaya masa kenan. Kuma ba wai cewa aka yi ka ɗauki dukiyar gaba ɗaya ka watsar da ita ba, ko kuma ka raba wa mutane ba. A'a, wala tansa nasibaka minad duniya, kuma kar ka mance rabonka na duniya. Ai wato ma'ana kar ka bar ainihin rabonka na duniya, wato ma'ana na lahira, saboda ka samu duniya. Ka samu dama, yi amfani da damarka. Kuma ai ma na kasa min malin as-sadaqa, ciyarwa, kyauta, sadaka, wallahi baya tauye dukiya, baya nakasa dukiya. Hasali ma abin da ka bayar din shine naka. Suke gaya masa wannan. A wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ahsin, kuma muna maka nasiha, muna baka shawara a matsayin ka na dan uwanmu, ba kyashi muke maka ba don Allah ya baka dukiya, ba hasada muke maka ba don Allah ya baka dukiya. Wa ahsin, kuma ka kyautata, ilal fuqara'i wal masakin, zuwa ga fakirai da miskinai, kama ahsanallahu ilaika, kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Don Allah, a cikin mutanen nan da kake tare da su, don Allah ya baka dukiya, wani wallahi in ya riƙe ka baka isa ƙwace ba, amma babu abin da zai iya ci a gidansa yau, bai ba Allah bai bashi ba. To kai dabaran ka ne? Ba hikimar ka bace, ba dabaran ka ba ne. A'a, kyautatawa ce Allah ya yi maka don ya jarraba ka. To tunda ya kyautata maka, kai ma kyautatawa bayin Allah, sai ka ga buɗe a cikin abin da Allah ya baka, sai Allah ya tsare maka abin da ya baka. Suna masa nasiha. To ƴan uwa musulmi, kun sani a yanzu wani Allah ya bashi dukiya, dattawan unguwa ko wasu masu faɗa a ji ko dai mutanen unguwa ko makwabta suka ce to gaskiya abin da wani fa suke da 'ya'yansa unguwan nan, su sayi motocin kece raini, su yi ta buge 'ya'yan mutane, ba a isa a yi magana ba, ko kuma su yi ta abu suna kawo mata a unguwa, ana buɗe kiɗa, mutane suna bacci, ana toshi, ana cika musu kunne. To gaskiya ya kamata a matsayinmu na dattawan unguwa ko makwabta mu je mu yi nasiha ma wannan mai gida. Ai ana samun haka ko? Wani in an je masa nasihar zai ce haba, don ko Allah bai baku ba, kuna kyashin abin da Allah ya bani, ana bakin ciki ni da 'ya'yana. Wani ba haka yake faɗa ba? Duk wanda ya faɗi hakan aka masa nasiha yayi koyi da Karuna. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka suke jan hankalinsa cewa ya kyautata, ya zama mutumin kirki da dukiyar da Allah ya bashi, kamar da shi ma Allah madaukakin sarki ya kyautata masa. Wala tabgil fasada fil ard, kuma kada ka ainihin nemi barna, ma'ana kar ka aikata barna a cikin ƙasa. Ku hau dawakai, ku sa kayan alfarma, kuna ainihin buge mutane, kuna yawo, kuna kilisa, kuna cutar da bayin Allah. Duk irin waɗannan abubuwa, ko kuma ku ɗauko motoci na alfarma na kece raini, kuna ainihin wato damun mutane, kuna gudu da su don ku ‘ya'yan masu kuɗi ko kuma don ku masu kuɗi. Kar ku yi haka nan. Kuma duk abin da za ku yi ya zama ku daina yin sabo a bayan ƙasa. Inna Allah, domin Allah, la yuhibbul mufsidin, baya son masu barna bil ma'asi, da ainihin yawan sabo. Allah baya son su. Kun ga a nan darasin da za mu ƙara karanta shine don Allah ya yi masa arziki, bai sa su waɗannan mutanen kirki sun ce bari mu ji tsoronsa don yana da arziki mu kasa gaya masa gaskiya ba. Ku da za ku ba da shawaran, ku bayar da kyakkyawan manufa, kar hasada kuma ta kwashe ku, kuma abin da baya yi ku ce yana yi, kar ku yi haka nan.
Ku yi don Allah. In dai don Allah kuke yi, da ku da shi duka Allah zai ba ku mafita. Allah ka sa mu dace. Qala.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah yake gaya mana cewa kala, sai shi Karuna ya ce, an zo an masa nasiha, an tunatar da shi haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah, sai ya ce, da kuke gaya mu wannan magana, wannan dukiyar da kuke gani fa, innama utituhu ala ilmin indi, ai ba wani abu ne yasa na samu dukiyar nan, kawai saboda ilimin da nake da shi na iya kasuwanci ne fa yasa na samu dukiyar nan, ko kuma Allah ya san da ni ne fiye da ku, watakila sai yasa ban dukiyar nan. Haka kun zo kuna gaya mu wata magana dan ku ba ku da shi. Ba haka suke faɗa ba irin waɗancan mutanen? Allah ya sauke. To shi ma Karuna abin da ya faɗa kenan, yace wai dukiyar nan da Allah ya bashi, Allah ya bashi ne saboda wani ilimi wanda yake gare shi, wato ma'ana abin da yake sane da shi, ya fi kowa sanin hanyar da zai biya samu kuɗi, ya san yadda zai yi ainihin wato sarrafa zinare da azurfa, ya san yadda zai tsara komai da komai, shi yasa yake ta samu, Allah yake ta buɗa masa. Kaga anan ya butulce wa ni'imar Allah. Wa ke ba da dukiya? Allah. Da ya samu dukiyar, maimakon ya maida al'amarin ga Allah, sai ya gwada cewa ba Allah ne ya bashi ba, ko da shi ya bashi kuma to an bashi ne saboda wani dalili wanda ba wanda ya sai cancanta a bashi, don wanda bai da dukiyar da ba a bashi ba, to shi bai da sifar da shi ya sifantu da ita, shi yasa aka bashi dukiyar. Allah ya sauke. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga batun da muka yi na kaddara a cikin wani karatunmu, cewa musulmi zai iya imani da Allah, da mala'ikun Allah, da annabawan Allah, da ranar lahira, da littafan Allah, amma wajen imani da kaddara kuma nan ne zai faɗi. A imani da kaddara ma zai yi imani da rabi. Idan wani abu ya same shi mummuna sai ce to haka Allah ya so, Allah ne ya ɗora min wannan damuwa, Allah ne ya mun kaza, kuma shine mai yayewa. To kaga anan ya yarda kenan ko? Amma in Allah ya bashi dukiya sai ya ɗauka cewa dabara sa ce ta bashi. Kuma ku gwada ku gani, da wanda Allah ya bashi mulki, in ba wanda Allah ya kiyaye ba a cikin masu mulki, da wanda Allah ya bashi dukiya, in ba wanda Allah ya kiyaye ba a cikin masu dukiya, wallahi sai kun je kuna gaya musu magana, maganan da zai amfane su, ba san an yi abun ba, ba kuma shawara da su ga abin da za mu gaya muku ba. Kai da jin yadda yake sauraron kuma kawai ya raina muku wayo. Saboda me? Yana jin ku ne kawai, wai kafin ma ku faɗa ya riga ya san abin da za ku faɗa. Allah ya sauwaƙe. Wani fa kafin ya zama mai dukiyan, inda za ka tambayi abokansa da suka taso tare da shi, wallahi fitsarin kwance yake yi. Sai gashi Allah ya bashi dukiya. To wa zai gwada yafi? Wani fa kafin ya zama halin da yake ciki, ko mai mulki ko mai dukiya, a makaranta fa baya daga cikin masu ɗaukan na ɗaya ko na biyu, har na 10 baya ɗauka. Amma Allah ya bashi dukiya. Dan Allah wannan ba jarabawa bace? Shi kuma in yana da tunani, yana da hankali, ya kamata yi wa Allah butulci, ya ɗauka cewa hikimarsa ce da dabararsa ta sa ya samu dukiyar nan. Allah ka samu dace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu gode wa Allah. Wannan karatun da ake karantar da mu yana gwada mana kenan cewa mu ko da Allah ya ba mu dukiyar ko matsayin, in Allah da ba za mu zama irinsu ba. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka Allah ya ce, awalam ya alam, shin shi Karuna bai sani annallaha, cewa Allah ne kad halaka min qablihi, Allah ya halakar da wasu al'ummomi wanda ya ba su dukiya, ya ba su shekaru masu yawa a duniya, ya ba su ilimi, ya ba su matsayi, ya ba su basira kafin shi, bai san Allah ya halakar da su ba? Min alquruni, daga ainihin wato karnoni, wato ma'ana almadiya, waɗanda suka shuɗe, al'ummomin da suka gabata.
Allah ya ba su dukiya, ya ba su komai, amma ya halakar da su. To shi ba zai ji tsoron Allah ba, ba zai kiyaye ba, shi ma kar abin da ta faru da shi da su shi ma ta faru da shi. Allah ya ce man huwa ashaddu minhu quwwa. Al'ummomin da suka gabace shi akwai waɗanda suka fi shi ƙarfi, ƙarfi na kamawa ko da gudu. Allah ya ba su matsayin da shi bai ba shi ba, amma kuma yau ina suke? Sun halaka. Wa aktharu jam'a, da kuma ainihin wato yawan taru, ma'ana tara dukiyar, a nemo ta, a taskace ta, a taro ta. Allah ya ba ma wasu kafin shi, don me ba zai tunani ba? Allah ya sauke.
Amin.
Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi duk wanda Allah ya bashi wani abu na tagomashin duniya, ya kiyaye Allah, kar ya shiga gonar Allah ya ɗauka cewa shi bawan Allah ne, kuma haka Allah madaukakin sarki ya so da shi, ya jarrabe shi ne ya bashi, ba dan hikimarsa ko dabararsa ba. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce wala yusalu an dhunubihimul mujrimun. Ainihin ai su mushrikai, wato dangane da ainihin ayyukansu na zunubi ko kuma laifi da suke yi, to wannan yawmul qiyamati, ran tashin alkiyama, ba sai ma an tambaya ba, kowa yana sanin abin da ya aikata mummuna. Wanda ya abin ƙwarai ba sai an tambaya ba, shi ma yana sanar da abin da ya aikata. Ya Allah, ka nufe mu da aikata alkhairi. Ya Allah, ka nuna mana alkhairi don girman zatinka. Allah ya ci gaba da cewa
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Na'am.
يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
To gashi nan ya shirya, dama mutane sun kasu kashe biyu. Akwai waɗanda suke dukiyar ta tsole musu ido ta ƙaruna ɗin. Akwai waɗanda kuma su ba sa masa hassada, kuma sun san Allah ne ke ba da dukiya. Amma akwai hatsari ga wanda aka ba shi dukiya ya zama dukiya ce sanadiyar halakarsa. Dama yana irin wannan tsari. Allah ce fakharaja ala qaumihi fi zinati. Sai ƙaruna ya fito wa ainihin cikin mutanensa, ya fito wa mutanensa cikin ado. Irin da yamma ɗin nan za a fito kilisa, za a fito picnic, za a je daga gidan dukiya ko gidan mulki a yi hawa ta musamman da motoci masu tsada, a sanya tufafi masu tsada masu ƙyalƙyali, sannan kuma a wuce tsakanin talakawa ana musu gori, ana ɗagon kai, ana musu alfahari da bugun gaba. To abin da ya faru kenan da ƙaruna. Gashi nan ya fito da irin wannan sifofi ɗin, gashi nan ya kama hanya zuwa inda za shi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, a cikin mutanen da suke kallonsa ko yake rayuwa a cikin su, sai waɗanda su suke nufin rayuwar duniya ce kawai a gabansu, su ne waɗanda suke makwaɗaita, kawai duniya ce a gabansu, sai suka ce ya laita lana mithlu ma utiya qarun. Kai kaitonmu, ina ma da a ce an ba mu misalin abin da aka ba wa ƙaruna. Ma'ana ina ma da a ce muna da dukiya irin ta ƙaruna, mun shiga irin tasa, mu yi hawa irin nasa. To ‘yan uwa musulmi, a yau ma wasu suna faɗin waɗannan abubuwa. Wani ba zai fito fili ya ce ya ga dukiya irin ta wani kafiri maƙiyin Allah shi ma a bashi wannan ba, amma in ka ji saƙon da zai tafka sai abin ya baka tsoro. Me suke cewa? Su ce kai, ai wasu kamar rako su duniya ne. Allah ya sauwaƙe. Wai dan ya gan shi da dukiya. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Ya kai mumini, ya kai mutumin kirki, ya kai mai imani, ya ke mumina, ya ke mutumiyar kirki, ya ke mace mai imani, duk abin da Allah ya ba ma wata ko ya ba ma wani, in dai baya bin Allah da wannan abin da Allah ya bashi, jin daɗi ne na rayuwar duniya ɗan ƙanƙani, akwai iyakar abin. In ya mutu a kai bai tuba ba zuwa ga hanyar Allah, makoma sautar jahannama. Ina amfanin dukiya, ina amfanin jin daɗi? Ka rayu cikin Jin daɗi da mutunci da kowa yana girmama ka, amma ka mutu ka shiga wuta. Allah ya sauwake. Saboda haka su waɗannan mutane sai suke cewa kai, ina ma da an ba mu irin abin da aka ba wa Karuna, innahu lazu hazzun azim. Kai, ai Karuna wani mutum ne wanda yake mai yawan samun rabo, mai rabo mai girma, yana da rabo, Allah ya bashi. Ayya, sun manta cewa su abin da Allah ya ba su yafi wanda ya bashi. Don me? Don sun san cewa Allah ke bayarwa. Wannan sanin ma kawai, kasancewa Allah ne ke bayarwa ko bai baka ba, in kana da imani ya ishe ka tsayuwar tauhidi. A wannan lokaci Allah ya ci gaba da cewa
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Kamar yadda muka faɗi, duk yadda yake burge wasu don Allah ya bashi dukiya, akwai masu imani. Wannan tarin dukiyar bata ɗaɗa su da ƙasa ba, sun san Allah ke bayarwa kuma ba sa masa hasada. Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma, sai waɗanda Allah ya ba su ainihin ilimi na gujewa duniya da tawakkali ga Allah, su ne waɗanda suke masu gudun duniya, sai suka ce ma waɗancan makwaɗaitan da suke kwaɗayin a ba su abin da ƙaruna yake da shi ko irinsa, suka ce da su wailakum, kai kai canku, ma'ana kuncin rayuwa kawai ta tabbata gare ku, yanzu kuma ku sani ba, ai thawabullahi khairun, abin da Allah ya tattala wa mutanen kirki masu imani na kyakkyawan sakamako na lada fil janna, a cikin aljanna, afdal, shi yafi ɗaukaka, shi yafi dacewa, shi yafi daraja, liman amana, ga duk wanda ya imani billahi, da Allah madaukakin sarki, wa bi Musa, da kuma Annabi Musa alaihi salam, wa amila salihan, kuma yayin nagartaccen aiki, khalisan fi ma bainahu wa bain rabbih, ya tsarkake aikin nan tsakanin shi da mahaliccinsa. To shi wannan abin da Allah ya tanada masa wallahi yafi abin da ya bawa Karuna, don shi aljanna za shi. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Amma ku sani, wa ma yulqaha, ba kowa ke gamdakatar, ba kowa ke dacewa da waɗannan abubuwan na alkhairi da Allah ya tattalin su ga mutanen kirki masu imani ba, illa sabirun, sai waɗanda suke ma'abota haƙuri ala amrillahi, akan al'amarin Allah. Ko ya ba su dukiya a duniya ko bai ba su ba, su sun yi haƙuri don ya ba su imani. Don haka su ne masu dacewa da samun wancan gida da Allah ya tanada don bayinsa muminai, wato gidan aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ba wanda ke samun wancan sai masu haƙuri da talauci amma ga imani, sai masu haƙuri in an jarabe su da jinya amma ga su da imani, sai masu haƙuri ga cewa ku taso tare da wane, ku fara nema tare da wane, amma Allah ya bunƙasar da dukiyarsa, kai kuma kana nan a inda kuka faro tare, amma kana da imani, ka gode wa Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi duk yadda Allah ya yi ka, karkare da matsayin da Allah ya yi ka. Wani dukiyar gare shi musiba ce, wani kuma talauci ke iya zama wa musiba gare shi. Allah ka raba mu da talauci. In za ka ba mu, ya Allah, ka ba mu abin da kake so ka yarda da shi, kuma ka sanya albarka a cikinsa. Saboda haka wallahi yawan tarin dukiya ga mafiya yawan mutane wani ba alkhairi ba ne gare shi. Kuma abin da ma zai baka tsoro, wani fa sai ya tara dukiyar, duk abin da ɗan adam yake da buƙata shi Allah ya bashi, sai a jarrabe shi da wani ciwo, ɗan ƙanƙanin ciwo, a ce ba zai sha zaƙi ba. To shin ni'ima ta cika in babu zaƙi? A ce ba zai ci naman kaza ba. Allah ya sauwaƙe. Idan ma watakila ya kai ga wani matsayi sai a ce to banda kaza, banda abu mai maiko, sai dai naman zomo. Zomo fa, saboda shi bai da cholesterol, saboda haka shi kawai zaka ci ka samu lafiya. Ga dukiya amma ba cin kaza. Allah ya sauwaƙe. Amma shi talaka wanda Allah ya bashi, wallahi sai shi fida hannun rigarsa ya kwana a bakin titi, baya tsoron komai. Sannan kuma Shi in aka yi yanka ma a mahauta, shi mai waje yake so ya ci, ya ɗabi waje sai sha ruwan sanyi lafiya lau, bai da hawan jini, bai da typhoid, bai da malaria, bai da ciwon siga, gashi kyankyan da shi.
Bai tsoron ɓarayi.
Ya fita a cikin rana ya tafiyan kafa na ainihin kilomita 2 ko 3, yana nan lafiyayyensa. Amma wani wallahi bai isa ya fita ban ana ranar nan. Ga kayan sanyaya ɗakin da komai da komai, amma za ka samu da ƙirƙe numfashi. Saboda haka duk yadda ka ga Allah ya yi ka, akwai hikima, sai dai ban gano hikimar ba. Duk yadda ka ga Allah ya barka ka gode masa, tana yiwa in ya baka wannan abun halaka ce gare ka. Shi yasa ƴan uwa musulmi a ka'idar addu'a, duk abin da ka roka baka yi asara ba. In ka roki Allah madaukakin sarki yanzu misali, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. To shi Allah in ya tashi, tunda shi ya yi ka, shi ya san ka, to in ya tashi baka, watakila sai ya baka ba kuɗin ba kuma, sai ya baka lafiya amma baka da ko sisi. To in ya baka tarin kuɗi, kana da biliyan 1 misali naka ne, sai aka ɗora maka jinya ta biliyan 1 da miliyan 200, ina biliyan ɗayanka? Kai kuma da Allah bai baka kuɗin ba sai ya baka lafiya. Kaga duk lokacin da ka samu taro sisinka, ajiye su zaka yi ko? Ka ci abinci, ka ware na ajiya saboda abin da zaka fuskanta nan gaba. Ba ka huta ba? Sannan kuma tana yiwuwa kai kuɗin ka roƙa bai baka kuɗin bai baka lafiya. Ko kuma ya ga dacewar cewa in aka baka kuɗi yanzu zaka halaka. Kun san wani in kana so ka ga ya kama hanya ta 'yan wuta, to yayi kuɗi. In yayi kuɗi, wallahi tallahi zai canza abokai. In da mutumin kirki ne, in ba wanda Allah ya taimaka ba, sai ya rinka aboki da 'yan luwaɗi. Bai kama hanyar halaka ba? Ko ya kama aboki da 'yan shaye-shaye, bai kama hanyar halaka ba? To sai Allah ya ga cewa in ya baka kuɗin a wannan lokaci halaka za ka yi. Don haka ba zai baka a yanzu ba. Tana yiwuwa sai nan gaba watakila kamance da ma ka roƙe shi ya baka kuɗi, sai Allah ya baka kuɗin lokacin hankali ya zo maka, addini ya ƙara shiganka, tausayi ya ƙara kama ka, a lokacin za ka yi aiki da kuɗin fi sabilillahi. Don Allah kuɗi bai zama maka alkhairi ba a wannan lokaci? Saboda haka wani kuma in yana cikin talauci ne, to shi kuma nan ne ba zaman lafiya. Na farko dai in ya zo masallacin ma watakila ba zai sallah a natsi ba. Watakila in shi ke jagorantar mutane ran da aka ce babu kuɗi, to kullum kabli za a yi ko ba a masallacin. Allah ya sauwaƙe. Wani kuma shi kaman fushin Allah, haushin Allah ba yake ji. Allah ya sauwaƙe. Subhanallah. Wai saboda me? Saboda Allah ya takaita masa samunsa. Akwai wani bawan Allah, kusan in karatu ya taso dole za ka yi misali da abin da hankalin mutane zai kama. Akwai Ibro ɗan draman nan wanda ya rasu, Allah ya ji kansa. Ni mutumi na ne sosai. Wata ran a garinsu muke magana da shi, sai ya ce mun, malam barin baka wani labari, ku ne masu wa'azi, watakila zai ƙari mutane. Na ce to bismillah. Sai ya ce wasu mutane ne, fatake ne masu sayan dabbobi shanu, sai suka je kasuwa kowa da jarinsa. Wannan yana da jarin sayan shanu 5, wannan 10, wannan kaza. To akwai wani kuma shi jarinsa kawai saniya ɗaya zai iya saye, ita ɗin ma ba mai lafiya ba, guzuma zai iya sayan ta kawai. Shikenan sai suka je suka koro su, kowa ya sayi abin da yake iyawa. Suka zo suka yada zango kafin su je garinsu, dare yayi za su kwana. To shi wannan wanda ya sayi guda ɗaya mai guzuman nan, da wukarsa dama aljihu, aka haɗa wuta yana aka kwana jikin saniya yana gadinta. Da asuba ta yi, sauran masu shanu kaza da kaza, kowa ya alwala zai je masallaci ya yi sallah. Shi ma sai ce to tunda har ta kai wa haka bata mutu ba, shi ma bare je ya alwala ya yi sallah. Ya je ya alwala ya shiga masallaci, a zai shiga masallaci. Kafin ya shiga masallaci sai ya dawo ya duba tana raye, sai ya samu ta mutu. Sai ya samu saniyar ta mutu. To ko da ta mutu sai ya shiga masallaci da alwalansa, sai ya tambayi ƴan uwansa da suke cikin masallaci, ya ce da Allah wai me Allah baya so ne?
Allahu akbar.
Allah ya sauke.
Amin.
Wai me Allah baya so? Suka ce masa ai abin da Allah baya so shine fito. An san fito ai ko? Feduwa. Allah baya so.
Da ya shiga masallaci, maimakon ya yi sallah sai ya kama fito yana tafiya. Wai tun da Allah shi ne ƙaramin mai jari a cikinsu, ya sayi abin da ya saya, kuma Allah bai kashe nasu ba, shi ya sai kashe nasa. Da haka bari ya ba wa Allah haushi. To mai ruwan Allah da wannan? Saboda haka duk yadda Allah ya jarrabe ka, ka yadda da Allah kawai, ka koma ga Allah, ka riƙe Allah kawai. Akwai hikima a cikin jarrabawa. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba ma iyawa, kuma Allah in ka jarrabe mu ka ba mu ikon cin jarrabawar. Na'am, Allah ya ci gaba da cewa Lokaci yayi.
Lokaci yayi.
To Allah ya sa mu dace. Tare da fata abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Ya ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, kuma ya sa alƙur'anin nan ya yi mana jagora zuwa gidan aljanna. Har yanzu muna ƙara tunatar da ƴan uwa waɗannan kwanakin da suka rage.
Dr. Maraya ne?
Na'am.
Ba zai je ba.
To, okay, anan yake dama?
Na ji wani malami ne.
Okay, to, okay, Zarewa. Ta wani na to, bismillah. To saboda haka muna fata Allah madaukin sarki ya mana jagora, kuma alhamdulillah, kamar yadda muke ta jan hankalin ƴan uwa, musamman waɗannan kwanakin goman ƙarshe, lokaci ne wanda yake ba na sakaci ba, ba lokacin wasa ba ne. Mu tashi mu hana idanuwan mu barci, muna masu neman yarda Allah. Allah ka datar da mu daren Lailatul Qadari, Allah kuma ka sa mu dace da dukkan alkhairai da albarkan da yake ciki. To ƴan uwa musulmi, yau akwai baki da yawa a gurin namu. Akwai ɗaya daga cikin masu taimakawa wannan harka ta tafsiri a jihar Taraba, wadda shi ne ma shekarar da ta wuce ya sauƙi malaminmu Sheikh Alhatu Abubakar Abdullahi Hakimi, shugaban malaman jihar Lagos, wadda ya rufe tafsirinsa jiya a garin Jalingo, yau ya zo nan Yola, ya wuce, yanzu aka yana Lagos. To shi mai masaukin nasa ya ce shi ma zai kwana a nan Yola don ya halarci wannan tafsiri namu. Don haka muna masa barka da zuwa, kuma muna masa addu'a abin da ya yi wa malam na hidima don ciyar da karatun Alkur'ani gaba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Dukkan bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa. Shine gashi nan Alhaji Lawal Shatima Jalingo, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma ina kamar Sheikh Muktar ne wancan nake gani? To ga Sheikh Muktar Ngaoundéré, yawa shi ma ya iso. Akramakumullah, nurahib bika insha Allah, ahlan wa sahlan. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma yanzu director yake gaya mun cewa akwai Dr. Magaji Zarewa, wanda shi ma yana tafsiri a nan a masallacin Demsawa ko? Eh? Na'am, shi ma an ce suna kan hanya yanzu, insha Allah za su zo su ziyarce mu kamar yadda bara ma suka ziyarce mu. Muna fata Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara haɗa kanmu akan littafin Allah da sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. A kafin su zo, na san shi sakataren majalisar malamai watakila yana abin da zai ce. Akramakumullahu, bismillah.
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo ƙarshen wannan karatu na wannan yini, da Allah ya karanto waɗannan ayoyi a cikin wannan sura, malam ya fassara mana tare da bayani da karantarwa mai fa'idantarwa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa karatu albarka, bukatoci na alkhairi da aka sa a gaba Allah ya biya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka sanar, a gobe akwai muhadara wanda malam zai gabatar ta ƙarshe, da kwamitin wa'azin matasa da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa ta shirya kowane mako mako. Gobe ne insha Allah za a yi wannan muhadara, kuma a wannan masallaci da misalin ƙarfe 10 na safe. Ana ƙara sanar da al'umma da kuma gayyata wanda suke kusa da nesa halarci wannan muhadara da malam zai gabatar saboda fa'idodin da ke ciki. Allah madaukakin sarki ya kai mu rai da lafiya. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya turo a sa shi cikin addu'a, Saboda wata matsala ko damuwa da yake fama da ita, Allah madaukakin sarki ya warware masa wannan matsala. Allah ya fidda shi daga cikin wannan damuwa, kuma Allah ya canza masa da wacce ta tafi wannan alkhairi. Kuma sauran marasa lafiyar wanda suke kwance a gida har yanzu suna fama da jinya, sa su cikin addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Sannan kuma in Allah ya kai mu ranar Litinin jibi kenan, a malam zai karkare rufe wannan karatu da yake gabatarwa na bana da yardan Allah. Saboda haka shi ma ana ƙara sanar da al'umma ƙarfe 4 na yamma za mu haɗu a wannan masallaci nesa da kusa, kuma wanda insha Allah akwai manya-manyan baƙi da kuma sarakunan mu iyayen ƙasa wanda za su halarci wannan rufe tafsiri insha Allah.
Eh, insha Allah dama abin da ya samu kai kenan, gobe sai mu karanta sura sai mu kuma wajen bikin rufewa ne.
Saboda haka sai a hanzarta a zo da wuri akan lokaci, da fatan Allah ya ba mu nasara. To alhamdulillah, kusan wannan shine abin da ya shafi sanarwa. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sa albarka.
Sai a addu'a tun da lokacin ƙwarai. Ina kuma a cikin kafin in fara karatu, cikin jawabi na muƙaddima, na roki Allah madaukakin sarki ya zaunar da ƙasar Sudan lafiya. Akwai abubuwan da suke faruwa na tashin hankali daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ɗin nan, har yanzu kusan za mu zo tafsirin nan. Na kira 'yan uwa da abokai da aminai da suke can, yadda ake ta ruwan wuta tsakanin musulmi, 'yan uwan musulmi, kuma tsakanin wasu ɓangare na sojojin gwamnati da wasu sojoji su ma masu suna abin nan, ba 'yan sa kai ba ne, dam usare ake ce musu, kamar rapid response. To Allah ya zaunar da mu lafiya. Ina roƙon Allah ramma a sa su cikin addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya. Na.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا عزيز يا جبار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب زدنا علما نافعا وقلبا صالحا وإيمانا مؤمنا وعملا متقبلا. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka tseratar da mu da shiga wuta, da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da surakunanmu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka sa mu dace da wannan dare ta Lailatul Qadr. Allah ka karɓa mana ibadunmu da muka gabatar a wannan wata mai albarka. Malam da yake gabatar man tafsiri, Allah ka saka masa da alkhairi. Ba shi kadai ba, dukkanin maluma da aka tura su don gabatar da wannan aiki na karanta Alkur'ani, Allah ka tasirantar da abin da suka karantar, ka musu sakayya da gidan aljanna. Kwamitin wannan tafsiri, Allah ka saka musu da alkhairi. Ba su kadai ba, da dukkanin kwamitoci da muke da su na marayu a ko'ina suke, Allah muna roƙonka ka musu gudunmuwa, ka saka musu da alkhairi. Allah ka ji kan mu'assis na wannan ƙungiya, ka kai haske kabarinsa, ka yafe masa kurakuransa. Allah muna roƙonka da shi da malaminsa na tauhidi, Allah muna roƙonka ka haske kabarinsu, ka yafe musu kurakuransu. Khalifan malam na farko da yake jagoranta, Allah muna roƙonka ka masa gudunmawa da taimako. Allah ka ƙara masa basira da taimako ya Allah, da shi da mataimakansa baki ɗaya. Allah muna roƙonka shugaban gudanarwa, Allah ka masa taimako, shugaban agaji, Allah ka musu taimako baki ɗaya.
Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta Sudan, Allah ka kawo zaman lafiya a ciki da dukkanin sauran ƙasashenmu. Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙonka, kai ka halice mu, ka fi mu sanin buƙatun kowa, Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Ko wasu mata guda biyu da suke fama da jinya, akwai wasu wanda aka turo an yi kidnapping ɗinsu, akwai mai buƙatan aurar da 'ya'yansa mata, akwai wanda suka zo da buƙatu daban-daban. Allah muna roƙonka kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.